Rikici dai na ƙara ɗaukan zafi a Gabas ta Tsakiya. Tun bayan dai harin da Isra'ila ta kai wa Iran, Iran ta sha alwashin mayar da zazzafan martani zuwa ga ƙasar ta Isra'ila, duk da kasantuwan Amurka ta gargaɗi Iran wajen mayar da martani. Ya ce za mu mayar da martani kan harin Isra'ila a daidai lokacin da ya dace, in ji shugaban Iran. Shugaban ƙasar Iran ya bayyana cewa ko da yake ba yaƙi ne a gaban ƙasar ba, amma za ta mayar da martani daidai wa daida kan hare-haren da Isra'ila ta kai mata. Iran ta yi kiran gaggawa don taron kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya domin tattauna batun harin wanda Isra'ila ta kai a matsayin martanin hare-haren makamai masu linzami da Iran ta kai mata a farkon wannan watan da muke ciki. Prime Minister Isra'ila Netanyahu ya ce hare-haren da suka kai ƙasar Iran sun faɗa ne a inda aka buƙace su faɗa, wato kan masana'antar ƙera makamai masu linzami na ƙasar Iran. Da haka wannan lamari zai biyo baya ne da martani mai zafi daga ƙasar ta Iran ɗin. Ana ganin dai martanin Iran ɗin na iya jawo babban matsala, kasantuwar cewa Isra'ila ta yi sumin taɓa ne ta kuma kiyaye dokokin da ya kamata ta kiyaye na nisantan wuraren nukiliya da kuma ma'adanan man fetur na ƙasar Iran, wanda ake ganin cewa tana jiran Iran ne ta mayar da martani domin ta haru wannan gurare wanda ka iya kawo matsala wa ƙasar Iran ga tattalin arzikinta da kuma koma baya kan shirin mallakan makaman nukiliya. A cikin wani labari da muke samu da yammacin yau shine Isra'ilawa sun shiga wani mummunan yanayi sakamakon fashewan wata tanka wanda ta danne mutane da dama, wanda bayan danne son an samu mutane da dama wanda suka ji rauni. Mutane 50 ne da dama aka yi tsammanin sun ji rauni da sojojin Isra'ila wajen guda 20, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa rayukan wasu. A inda wata majiyan ta tabbatar da cewa mutane sun kai 1000 wanda suka samu rauni sakamakon wannan tanka da ta faɗo, wanda ya danne mutane da yawa, wanda aka dinga nuna bidiyon a cikin ƙasar ta Isra'ila. Wanda ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗina ta Hamas ta yi madalla da faruwa haka sakamakon yadda ta bayyana cewa wannan somin taɓa ne cikin sakamakon da Ubangiji zai musu na wuce gona da iyaka da suke akan al'ummar Falastinawa. A gefe guda kuma ƙungiyar ta Hezbollah sun yi nasarar raunata da dama daga cikin sojojin na Isra'ila, wanda aka ɗibe wannan sojoji zuwa asibiti domin duba lafiyarsu, sakamakon harin da aka yi wa sojojin a yankin na Lebanon lokacin da suke fafatawa tsakaninsu da Hezbollah ɗin. Ɗaya daga cikin kuma jagororin sojojin Isra'ila ya buƙaci a dakatar da yaƙe-yaƙe da ake a yankin Lebanon sakamakon nasarar da aka yi wajen kashe shugabannin guda biyu, da Safiyuddin da kuma Nasarallah, wanda yake ganin cewa babu buƙatan ci gaba da yaƙi a wannan yankin. A yayin da wasu suke ganin cewa wannan salo ne neman hanyar guduwa, domin tun da Isra'ila ta fara yaƙi ta kasa a zirin Gaza har zuwa Lebanon ba ta yi nasara ba har yanzu, kuma sai ci gaba da tafka hasara take na sojojin da ake kashe mata. Kuma babu alama sam dangane da nasarar murƙushe wayannan kungiyoyi, wanda dama can an gargaɗi Isra'ila da shigar da sojojinta ta ƙasa, wanda hakan na iya jawo mata tsawon lokaci ba ta yi nasara akan 'yan Hamas ɗin ba, wanda yanzu gashi aikin ya ƙaru mata tare da Hezbollah. A gefe da kuma shugaban ƙasar Masar ya buƙaci musayar Isra'ilawa da fursunonin Falastinawa. Shugaban ƙasar na Masar ya ba da shawarar dakatar da buɗe wuta na kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falastinawa. Al-Sisi na magana ne da 'yan jarida a Alkahira, babban birnin na Masar, yayin da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Prime Minister Qatar suka haɗu a babban birnin Qatar domin shirya sabuwar tattaunawa da za a yi na tsagaita wuta da yarjejeniyar sakin Isra'ilawan da aka yi da garkuwa da su. Shugaban na Masar ya ce bisa shawarar da ya gabatar za a koma kan cikakkiyar tattaunawa da ta tabbatar da dakatar da buɗe wuta ta dindindin cikin kwana 10 waɗancin ma takaitacciyar yarjejeniya na tsakaita faɗan. Tun da farko dai ministan tsaron Isra'ila ya ce sakin waɗanda aka yi garkuwa da su zai buƙaci sadaukarwa ko sassautawa mai ciwon gaske. Wani al'amari dai yana cikin abin da aka sa a gaba yanzu. Bayan haka muna da ƙarin jawabi da ɗaya daga cikin manyan malamai ya yi dangane da abin da ya shafi al'amarin Yahuda da kuma yadda suke da makirci wajen rusa addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Kai tsaye bari ba ku dama domin ku saurari wannan jawabi nasa.
Duk inda suke za ka tarar ɓanna a wurin. Kuma kun gansu da ɗan yawan nan nasu da ba su kai ko da 0.5% na mutanen duniya ba, da yawa daga cikin dukiyar duniya tana hannunsu. Su suke mallake da bankuna, manya-manyan bankuna na duniya a yau. Su suke riƙe da manya-manyan kamfanin kayan kwalam da makulashe da za ku sha. Manya-manyan kamfanonin waya da kuke amfani da shi nasu ne.
Suka ce babu yadda za a yi su bari wani ya motsa. Kuma kun ga da suke da kuɗin nan, ba ku isa su ciniki a hannunku ba. Sun ce haramun ne wani ba Yahude ya siya wani abu a hannun wanda ba Bayahude ba, har sai in ya zama babu makawa, babu Bayahudan da ke da kaya, saboda dukiya ta ci gaba da zagayawa a hannunsu. In 'ya'yansu za su yi karatu, sun ce laifi ne ɗansu ya je ya karanta abin da ba za a riƙa neman shi ba ko ta halin kaka. Shi yasa za ku ga 'ya'yansu su ne a likitanci, su ne a injiniyarin, su ne a duk wani abu da duniya take yayi a lokacin. Ko kuma sai a bar ku da zanen ganye. Yaran ku na sakandare suna nan suna har yanzu suna zana ganye, a zana masu ganye a ce su labelin part ɗin ganye, wannan gefe kaza ne, wancan gefe kaza ne. Su 'ya'yansu suna can a secondary school, 'ya'yansu suna karanta mining. Secondary school 'ya'yansu suna karanta mining. Ba su da abin da za su haƙa, amma suna haƙawa domin su bazu duniya, su je duk abin da ke duniya su haƙo su koma da shi gida. Kuma yan sun je, in ta kama sai su jefa muku bala'i. Kuna zaton ɗaya daga cikin abubuwan da ke damun mu na bala'in nan da ke ƙasan nan, kuna zaton me ya faru? Zamfara misali tana kan zinari ne, Birnin Gwari tana kan zinari ne wani kaso daga cikinta. Saboda haka abin da za a yi shine sai a zo cikin yankinku, sai a tada yaƙi, sai a turo 'yan bindiga, sai a duba gefen da aka san.
Sannan a gefe guda, a wani labari da muke samu shine gidan talabijin ɗin Amurka mai suna CNN ya fitar da rahoton wannan wata akan halin da sojojin Isra'ila suke ciki, wanda dukkan wannan zubar da jinin da suke yi a Gaza ashe yana affecting ɗin mental health ɗinsu, yana kuma traumatizing ɗin nasu, yana hana su zama lafiya. A rahoton CNN, sojojin Isra'ila suna kamuwa da ciwon raunin ƙwaƙwalwa, wanda kuma sun shiga matsanancin damuwa, suna keɓewa, har ma sojojin da yawa suna kashe kansu. Bayan haka kuma abin tambaya shine ta yaya hare-haren Isra'ila ta yi tasiri akan Iran? Hare-haren da aka kai da jiragen sama, cikin har da jirage marasa matuka, wanda wuraren da aka kai wa hare-haren sun hada da sansanin sojojin saman ƙasar da cibiyar kera makamai masu linzami. Sun yi amfani kuma da jirage ne marasa matuka suka kai wannan harin. Prime Minister Isra'ila Netanyahu da kuma ministan tsaron ƙasar sun bibiyi wannan har-haren da aka yi. An yi ta kai hare-haren ne ta sama har na tsawon sa'o'i 3, kuma bayan kusan ƙarfe 6:30 na safe shugaban rundunar sojojin Isra'ila ya ce an kammala kai hare-haren. Fadar White House ta bayyana hare-haren a matsayin aikin kare kai. Wani babban jami'in gwamnati ya ce Amurka ta yi aiki tare da Isra'ila domin ƙarfafa mayar da martani akan wasu wurare da aka yi niyya. Yaya girman hare-haren yake? Har zuwa dai yanzu ba a san irin girman hare-haren da kuma irin ɓarnar da yi ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce hare-haren sun faɗaɗa akan wurare 20 da ta nufa, ciki har da wuraren ƙera makamai masu linzami da wuraren harba makamai da sauran sansanonin sojojin ƙasar. Rundunar sojin Iran ta tabbatar da mutuwar sojojinta guda huɗu da kuma jikkata wasu daga ciki wanda suke jinya sakamakon harin da ya same su. To za mu iya cewa wannan hari dai ya ɗan illata Iran kaɗan, amma sai dai ba yadda ake tsammanin sa ba. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan shirin, za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun labarai da kuma jawabai masu inganci dangane da al'amarin Gabas ta Tsakiya. Allah ya taimake mu ya kamar sauƙi.